San waye wani sai ba ciki. Kuma na san me yasa Maryam take so ta aure ka.
Waye wani sai ba ciki? Waye?
Zan faɗa maka. Amma ni ma ina da sharaɗoɗina.
Me sharaɗinki? Ina sauraron ki.
Za ka aure ni?
Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta.
Duk wanda aka na kama aka kama min kes ɗin sa yayi wa mace fyaɗe, wala ba da kwanciyar hankali har sai na ga ana kai shi kotu an yanke mishi hukuncin da ya dace da shi.
Mugun jini, mugun jini, mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanda hutawa.
Yawwa.
Mugun jini, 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 mugun jini. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta. Mugun jini, mugun jini. Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka wannan kenan. Da budurcin takaraba ta Allah na nan. Shi zai ƙwatar mata haƙƙin taron tsaiwar nan.
Abin da nake so ki Na fuskanci Kina so ki faɗa musu ko?
Mugun jini.
Kina so ki ga ɗana abin da yake faruwa ko? Kamar yadda kika je kika tsuguna kika ga mahaifiyarki. To bar ki ji, ba na tsoron kowa. Da faɗaki da rashin faɗaki banza a guri na haushin kare.
Ina so in gaya maka ina da cikin wata ɗaya da sati ɗaya.
Eh?
Eh.
Anya ba lambulin ba akin ba. Ni duk wacce na kusanta ta ta ciki. Ni ayu ne to. Kaki. Hello?
Mugun Mugun jini.
Hey, Emeka. I'm not in Lagos. I'm in Kano.
Mugun jini.
How much do you want to collect? 10 million. I'll get back to you. Just wait. I'll get back. Ke, me kika zo kika wani kerere a kaina?
Kuma Hamza ma ya san ina da ciki.
Ke?
Idan kana tunanin cewa ni da kaina na faɗa masa cewa ina da ciki. Idan kana ganin zan ji tsoron faɗa masa ta hanyar wannan kalaman naka, to ka daina. Ina so ka sani domin shi namiji ne, ba kamar mahaifiyata ba. Domin shi lauya ne, zai iya kwato min hakkina. Kuma sai na gaya mai kai ne kai min faɗi.
Don Allah, don girman manzon Allah ki zo mu daidaita kanmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah.
Mugun jini, mugun jini, mugun jini, mugun jini.
Akwai wata rana ma wani tsohon banza aka kawo min kes ɗin shi ofis ɗina. Wallahi ya sha mamaki abba. Shi fa saboda lalacewa ma fa kanwar matarsa Ya dinga nema yana mata fyaɗe, ƙaramar yarinya 'yar shekara 15, da yaudara da zalunci da cin amana. Wallahi Abba, hankali na bai kwanta ba sai da na tura tsohon nan kurkuku. Aka yanke mai mummunan hukunci, shekara 8 aka yanke mai a gidan yari. Kuma wallahi Abba, ina maka albishir, ka ci gaba da min addu'a. Ko yanzu na ƙara kama mai irin wannan ɗabi'ar ta fyaɗe, wallahi wallahi Abba, wallahi.
Rayuwar ta ka ɓata mata aishi kenan. Ka kasa mallakar kanka, wannan kenan. Tasha yau mun zam tare, ki tuna ku da alkawarin mani sai ba.
Wallahi Abba, ni take so.
Kai take so?
Wallahi ni take so, Abba.
Da kai take so, da ba ta son ka, da duk irin manufarka ba za ka aure ta ba.
Hamza, ina son ka, amma ba zan iya auren ka ba.
Me yasa ba za ki iya aure na ba, alhalin kuma kina so na?
Kai ma ka san ni mai son ka ce, kuma mai ƙaunar ka ce, amma babu zaman aure tsakanin ni da kai.
To me dalilinki?
Babu wani dalili, sai dai kaddara ta riga ta faru.
Nusaiba, dan Allah ki haƙuri ki aure ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ke ba.
Hamza, ba zan iya auren ka ba. Ka ji na sake maimaita maka shi, ba zan aure ka ba.
Nusaiba!
Nusaiba, zo mu zauna tare. Jini ɗaya mun ka fito da ke, kar da ki ware.
Ina matata Nusaiba? Tambayar ki nake yi.
Hamza, baka da wata mata bayan ni. Ka daina yaudarar kanka domin kaddara ta ta hau kanka.
Maryam, amma lalle ke muguwa ce, azzalima, macuciya. Yanzu duk yadda da Nusaiba ta miki, ki rasa wadda zaki ci amana ko kuma wadda zaki yi wa haka sai ita?
A kanka babu wanda ba zan iya cin amanar shi ba. Tunda na ci amanar Hajiya 'yar uwata, to Nusaiba ba komai bace dan na ci amanar.
Ya isa! Ya isa. Bari in gaya miki, duk abin da zaki, wallahi kin yi a banza. Saboda ni Hamza, ruhi na da gangan jikina na Nusaiba ne. Kin gane? Kuma ina so ki san cewa babu wata ƴa mace da take cikin sashi na face Nusaiba. Nusaiba nake so, ba na san ki.
Hamza, ashe zaka iya auren gawa? Idan zaka iya auren gawa, to zaka iya auren Nusaiba. Domin wallahi sai na kashe ta, matuƙar ita zaka aura ba ni ba.
Idan kin haihu cikin uwarki da ubanki, dan girman Allah ki taɓa Nusaiba ki ga abin da zan yi.
Nusaiba, dan Allah ki gaya mu waye miki ciki, kuma garin yaya aka ta faru da ki? Waye shi?
Tabbas Hamza, ina da ciki, amma zalunta ta aka yi min shi.
Nusaiba, waye wannan? Waye aikata wannan mummunan aikin kanki? Ki gaya min na bi miki aiki dan Allah.
Wannan shine iya abin da ya kamata ka sani, Hamza.
Ki sanar da ni, Nusaiba. Ki gaya min na ce wannan shine abin da ya fi komai muhimmanci.
Menene mahimmancinsa Idan na faɗa maka.
Zan ɗauki mataki. Zan ɗauki mataki akan wanda ya aikata miki wannan mummunan aikin da sai ba. Ba zan bar shi ba.
Ikon wanda ya zalunce ni ya fi ƙarfinka. Don haka ɓata lokacinka kawai kake yi, Hamza.
Wallahi Nusaiba, na rantse miki da girman Allah. Duk wanda ya aikata miki wannan mummunan aiki, wallahi sai na ɗau mataki akan shi. Kuma ko waye shi, ko ɗan waye, kuma ko uban waye shi.
Na san waye wani sai ba ciki. Kuma na san me yasa Maryam take so ta aure ka.
Waye wani sai ba ciki? Waye?
Zan faɗa maka. Amma ni ma ina da sharaɗoɗina.
Me sharaɗinki? Ina sauraron ki.
Za ka aure ni?
Yasmin, na faɗa miki Maryam haukan banza take yi. Ba ta yadda za a yi Hamza ya auri Maryam.
Haba kuma. Kullum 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 haka kake faɗa min. Idan ka san abin da yake cikin zuciyarka, ai baka san shi abin da yake cikin zuciyarsa ba.